Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da saƙon Dr. Idris Abdulaziz Bauchi game da karatowar zaɓen ƙasar Amurka, wanda za a gabatar da shi a ranar 5 ga watan Nuwamba shekara ta 2024, wato saura kwana 4 kenan, a ranar Talatan nan mai zuwa za a aiwatar da wannan zaɓe, inda za a kara tsakanin Donald Trump, tsohon shugaban ƙasar Amurka wanda ya fito takara a wannan shekarar ta 2024 daga jam'iyyar Republican, da kuma Kamala Harris daga jam'iyyar su Joe Biden, wato Democratic. Duka wannan zaɓe za a aiwatar da shi ne a daidai lokacin da ake musayar wuta tsakanin dakarun Hezbollah da Isra'ila da kuma Hamas da sojojin Isra'ila da ke ƙoƙarin yin kutse. Domin ko a yau ɗin nan, yau Juma'an nan, mun muku shiri mun faɗi irin miyagun har-haren da Hezbollah suka kai akan sojojin Isra'ila. Wanda ba da jimawa ba dakarun na Hezbollah sun yi ruwan wuta inda suka harba gwammai na rokoki akan Ofa, wato Middle Galilee, wato ɗaya daga cikin wato biranen da Isra'ila ta ƙwace iko daga hannun Falastinawa. Kamar yadda birnin Kiryat Shmona shi ma na ci gaba da fuskantar har-hare. Jiya bakar rana ce ga Isra'ila, kamar da suke cewa yau ɗin ma dai abin ba daɗi ga Isra'ila, domin ana ta kashe sojojinta tare da kai har-hare akan wato ko biranenta. Bayani akan abin da yake faruwa cikin wannan yaƙi zai zo muku a cikin shiri na gaba, inda za mu yi tsokaci game da abin da yake faruwa a Gaza kamar da muka alƙawarta muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu saka muku jawaban Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullah ya tsokaci game da wannan zaɓe wanda ya karato, inda ya faɗi hukuncin abubuwa guda biyu idan suka doso al'ummar musulmai, tattauna game da halayen duka 'yan takarar guda biyu, inda ya faɗi laifukan Donald Trump da laifukan ɓangaren su Kamala Harris. Kowanne akwai aibu tattare da jam'iyyarsa, tare da sun haɗe akan kiyayya da ƙasashen musulmai tare da taimaka Isra'ila wacce take kisan kiyashi a Gaza. Ya ba da misalai da abubuwa da yawa da suka faru a Gaza na kisan kiyashin da ake da kuma makomar yaƙin Rasha da Ukraine da sauran batutuwa waɗanda Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullah ya tsokaci a kai.
Dan yi magana na kamar shafi siyasar Amerika, jagoran duniyan Turawa, jagoran duniyan kafirai na wannan zamani. Musulmin Amerika yanzu sun samu kansu akan wata ƙa'ida fiƙihiyya, usuliya, dole su zaɓi ɗaya. Shine ƙa'idar take cewa irtikab akhaffi dararain ja'is. To amma ni ba ja'is in ke cewa, wajibi nake cewa, ba ja'is ba ne. Ni a gurina wajib ne. Amma ga malamai da suna cewa irtikab akhaffi dararain ja'is, a ni wajibi nake cewa. Kuma in ka dubi yadda abun yake, ka san wajibi ne, ba maganar ja'iz ba ne. Haka musulmin Amerika yanzu suna daidai wannan lokaci dole su ɗabbaka wannan ka'ida usuliya fiqhiyya, irtikab kaffi dararain wajib. Me ma'ana wannan ka'ida? Ma'ananta shine abubuwa ne masu cutarwa, kowanne yana da cutarwa, sai suka tunkaro ka, to sai ka zaɓi wadda cutarwarsa ta yi ƙaranci, ta fi sauƙi, sai ka ɗauka. To ai wannan ai wajibi ne haka ne. In ka ɗauki wadda cutarwarsa ta fi tsanani, ai ka zama mahaukaci. Inda kai mai hankali ne, ai dole ka bi sauƙi. Sai sa ne nake cewa wajib ba ja'iz ba, wajibi ne. Dan abubuwa guda biyu masu cutarwa suka tunkaro ka, to ka zaɓi wadda cutarwarsa ya fi sauƙi. Ko baka gane ba ne? Ka zaɓi wadda cutarwarsa ya fi sauƙi ka aikata. Abu ne guda biyu, dole sai ka yi ɗaya. To tunda dole sai ka yi ɗaya, dole ka zaɓi wadda kake gani ya fi maka sauƙi. Misali a ce inda nake tsaye nan kana tsaye, nan akwai maciji, nan akwai zaki, kuma dole sai ka fita da ɗaya daga cikin ƙofofin nan guda biyu. To da ka tinkari ƙofar da zaki yake ka fita, da ka tinkari ƙofar da maciji yake ka fita, wanne ya fi maka sauƙi? Maciji.
Don ka tunkari zaki ya nuna kai baka san me kake ba. Amma maciji la'alla za ka iya take shi in ta ɗauro. In ya cije ka la'alla ma ƙila a sama maka magani. Amma zaki kwab ɗaya dai maka. An fahimci wannan? Zakin kuma balle ma a ce mayunwaci. To wannan shine, idan abubuwa guda biyu masu cutarwa suka zo maka, to wajibinka ne ka zaɓi mafi sauƙi. An gane wannan? Yawwa. To yanzu Amerika ga shugabanni guda biyu da suke son zuwa ga shugabanci na shugabancin Amerika. Ga Kamala Harris, ga Donald Trump. Donald Trump kowa ya sani tacaccen ɗan iska ne na ƙarshe. Rayuwansa ma a cikin iskanci ya tashi. Ɗan fim ne, ɗan wrestling ne, ɗan rawa ne, ɗan iskanci da mata ne. Filafilansa suna nan, bidiyoyinsa suna nan a duniya, kowa wanda yake binsa ya sani. Ɗan iska ne na ƙarshe, mai kuma kishin farar fata, mai ƙin baƙaƙen fata. Ita waccar kuma jam'iyyarsu ta Democrat, ita ma jam'iyya ce ta 'yan iska na ƙarshe, masu goyon bayan luwaɗi, zu da ciki, homosexual, ga sunan dai, lesbian, duk ba sa ma ɓoyewa. Sai sa Kiristoci masu kishin Kirista suke ƙin wannan jam'iyya, saboda akwai Kiristocin da ba su yarda da luwaɗi ba, ba su yarda da lesbian ba, ba su yarda da zu da ciki ba, tunda suna ganin zu da ciki kamar kisan kai ne a ɓoye. To ga illarta. Bugu da ƙari kuma mace ce. Mu a addininmu ya hana mace ta yi shugabanci a ƙur'anance, a hadisance. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Mace ba ta shugabanci. Lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'a. Hadisi ne cikin Sahih Muslim, ya ce duk al'umma da suka shugabantar da mace, ba su ci ba ci gaba, sai dai su ci baya. To kaga illan da yake tare da ita. Ta fito yar iskan jam'iyya, ga ita mace ce kuma tana shi neman shugabanci. Ga wancan Donald Trump, kowa sani ɗan iska ne, babu ɗan iska ne number one. To su musulmin Amerika ya za su yi a wannan yanayi? Amma akwai wani abu guda da ya kamata kowa ya sani. Dukkan sun fa, da Kamala Harris ɗin da Donald Trump ɗin, kowanne yana goyon bayan Yahudawa. Domin a wannan ƙarni babu wani shugaban da Amerika ta yi wadda bai goyon bayan Yahudawa, maƙiya musulunci. Sai dai kawai abin da za a ce istisna'i na wani ya fi na wani. Hatta Barack Obama, wadda ke da jinin Afirka a jikinsa, ɗan Kenya, amma duk shugabancin da ya yi Yahudawa ya taimakawa. La'alla a jininsa ma akwai jinin musulmi, amma duk ma Barack Obama aiki mai Yahudawa Isra'ila har ya gama shugabancinsa. Saboda haka kar ku sa ran cewa akwai wani shugaba da samu yanzu a Amerika wanda bai goyon bayan Yahudawa. A'a, babu. A dai wannan karni zai wahala dukkansu. Sai za ku ga yanzu Biden ya ɗaure ma Isra'ila gindi, take kashe 'yan uwanmu musulmi Falasɗinawa ba ji ba gani, a fili yake a kashe mutum 190. Kai, wannan ma faɗa da ake yi da mutanen Hamas, waɗanda duniya ta samu daman ba ma Yahudawa uzuri cewa su suka tsokano, yan sama da mutum 40,000 aka kashe, sama da 40,000. An kuma ce a dakatar da yaƙi ɗin, shi Netanyahu yaƙi, saboda musulmi ake kashewa, musulmi ake kashewa. Kuma duniya ta zuba idanu, Majalisar Ɗinkin Kafirai ta zuba idanu, a kashe mata, a kashe yara, a kashe kowa. Shikenan. Saboda hakan nan kowane shugaban Amerika yana goyon bayan Yahudawa. Domin duk wani babban mai kuɗi a Amerika za ka samu tsatson Yahudu ne, kuma ba za ka yi shugabanci ba sai sun goyi bayan ka. Mutane ne 'yan tsararu, amma duniya tana hannunsu saboda jarrabawa. To yanzu musulmin Amerika, idan muka zo akan wannan ƙa'ida ta irtikabu a kafin da rai wajib, kuwa za su zaɓa? Donald Trump, Kamala Harris? Shugabancin mace dai musulunci bai yadda ba, kamar da bai yadda da shugabancin ɗan iska ba. To amma dukkan su ma an kabiya yan iskan ne. In aka ce iskanci, aka ce aka samu kafiri, ai magana a karewar kafiru na humu zalimun. To wane za su yi ko a ganin ku? Trump ko Kamala Harris? To akwai masu ra'ayi irin suna ganin cewa mai yawa Trump in ya ci, la'alla faɗan Falasɗinawa ɗan yi sauƙi, la'alla ya ɗan yi sauƙi, saboda Iran tana da alaƙa da Rasha, shi kuma Trump suna da alaƙa da Rasha. Putin abokinsa ne. Ai lokacin da ya hau shugabanci wancan shekara 4 da ya yi, ai Amerika an samu sauƙin sa'insa tsakaninta da Rasha saboda alaƙar Trump da yake da me da Putin, shugaban Rasha. Ta yanzu kuma da Rasha da Iran suna kullawa, hatta kai ma Iran ne ma take ba da waɗannan drone ɗinta ake amfani da shi a faɗan Ukraine da ake tsakaninsa da Rasha. To la'alla ta hannun Trump, a ta hannun Putin, ƙila a samu sassauci na hare-hare da ake kai ma Falasɗinawa idan ya sauƙi fa, amma ba zai tsaya ba. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa shi ɗin ma kar ku ja dai goyi bayan Yahudawa, sai dai ana tsammanin nasa la'alla ba zai kai jam'iyyar su Biden ba, su Kamala Harris ba, tunda yanzu ma ga abin da suke yi. A zamanin su ne aka kashe musulmi Falasɗinawa wanda ba a taɓa kashewa a wannan ƙarni ba, a ce 40,000 da wani abu a cikin shekara ɗaya, ba taɓa ba, kuma har yanzu ana yi. Yanzu ba ƙasan musulmi ɗaya ta ɗauki makami ta kai wa Falasɗinawa a fili, babu, sai dai a ɓoye, sai dai a ɓoye. Kun ga an ci mu da yaƙi, an ci mu da yaƙi. Daga lokacin da ya zanto wai kafiri zai iya taimaka ma ɗan uwansa a fili ba tare da shakka ba, amma kai ɗan uwanka musulmi baka isa ba, to an ci ka da yaƙi, an fi ƙarfinka, kuma kai ma ka yarda da haka. In ba fi ƙarfinka fita ho kai ma kai musulmi su ɗauko jiragen yaƙin su kai mana kamar da Amerika ta kai. Ai ta kai jiragen yaƙin ta da makami ta kai, su ma musulmi su ɗauka su kai mana in sun isa. Ba su isa ba, kada ka an fi ƙarfin mu. Allah sauwaka. To akwai waɗanda ko suke gani wasu zaɓi macen. Zaɓi macen. Su kuma me yasa suke ce a zaɓi mace? Su kuma me dalilin su ce a zaɓi mace? Me dalilin ku su? Saboda me kuke gani? Me abin da kuke ganin fa'idan da suke ganin a zaɓi macen da a zaɓi malam?
Saboda Amerika in Allah ya yarda sanadiyar mutum da ta rubuce.
Wato saboda wato mugunta aka yi masu kenan. Amerika za ta ci baya. Eh, gaskiya muna son cin bayan Amerika. Don rugujewan Amerika ɗaukakan musulunci ne. Wallahi muna fata Amerika ta ruguje ko yanzu. Kamar yadda muke fata Isra'ila ko yanzu ta ruguje, Allah ya ruguza ta. Eh, a in dai mace ta yi shugabanci kan insha Allah, manzo Allah in ya faɗi magana ai haka take. Me ya sanadin rugujewan daular Farisa? Shugabancin mace ne. India kowa ya san cin bayan da ta samu lokacin da Indira Gandhi take shugabancinsu. Tunda suka watsar da ita, kaga yanzu India da ta ci gaba. Dubi abin nan Malaysia ne ko Bangladesh, lokacin da wani yar iska wace ce Sheikh Hasina take shugabanci, yadda suka ci. Saka shugabancin mace ci baya ne ga ƙasa kamar da manzo Allah ya faɗa, ko da ta kafire ne kuma ba ta musulmi, inda suka ɗora mace, manzo da ya kira su naqisatu dinin waqal, Mai raunin hankali da addini. Kuma ka karanci mace haka ne, ko uwarka ne ka san tana da raunin hankali da addini, kai ka sani hankalinta da namiji ba daidai ba ne, addininta ba daidai ba ne. Na sha ba ku wannan assignment, na ce wata rana ka ce matar ka ce yau sallar nan kullum sallah mu dan huta mana mu gani, wala da ce ku huta. Haka suke, haka Allah ya yi su, ba su suka yi kansu ba. Manzo ya ce suna da naƙasu na hankali da addini, kuma haka ne. Inda kai mu'amala da mace ka samu waɗannan abubuwa biyu, naƙasu na hankali da kuma menene addini. Yawa, in ana ƙirga waliyan duniya waɗanda suka shahara, yawanci maza ne. Ba an ce babu mata babu waliyai ba, amma kaɗan ne saboda ƙarancin addininsu. Yawa, saboda haka nan duk al'umma ta shugabantar da mace ba za ta ci gaba ba. Haka manzo Allah faɗa, ko mun yadda, wallahi mun yadda haka ne. Yawa, lan yafla qaumun wallau amrahum imra, hadisi ne ingantacce, mun yadda da shi. Yawa, saboda haka nan yanzu to ku ya riƙe yanzu a musulmin Amerika, ku ne yanzu al'amari yake hannunku, sai ku dubi gaba zaki baya su yaƙi, wanne fi muku sauƙi? Ga mace da addininku, annabinku ya ce kar su zaɓa, ga Trump shi kuma a gabanku. Shi ma maƙiyin musulunci duk ya haɗa Trump, maƙiyin musulunci, maƙiyin baƙar fata, kai maƙiyin da duk wani ma wanda ba jinin Amerika ba ne full ɗinsa. Suna da ƙungiyar su mata 'yan apartheid, 'yan waruwan jinsi. In dai kai ba jinin Amerika ba ne gaba da bayan ka, to suna da wannan ƙungiyar ta ƙinka. Sai sa a lokacin mulkinsu an kashe baƙaƙen fatan Amerika da yawa, 'yan sanda suka dinga kashewa. An kashe da ƙungiyar kishin baƙaƙen fata duk an yi. To ana ganin idan Trump ya ci wani abin zai dawo ƙin baƙaƙen fata, ya kira su birrai, ya kira su dabbobi, duk ba abin da bai faɗa ba. Allah sauwaƙa. Haka yanzu musulmin Amerika ku ne ko kuke can ko kuka fi min sanin illolin da yake can, wanne ne fi muku sauƙi he ku zaɓa. In ba ku gano mafi sauƙi ba, wajibin ku ne ku ɗauke shi. Yawwa, in kuna so ku samu rangwame wurin Allah, ku tsaya ku yi tunani tsam, ku karanci waɗannan mutane guda biyu da waɗannan jam'iyyu guda biyu, Democrat da Republican, ku karance su, wanne ne dama dama. Ittifaƙan mun san dukansu maƙiyanku ne, maƙiya musulunci ne, 'yan goyon bayan Yahudawa ne. Yawa. Ana ganin ma Kamala Harris za ta samu ƙarancin ƙuri'u wajen musulman Amerika saboda irin yadda ake kashe musulmai Falasɗinawa a jam'iyyarsu, a shugabancinsu, ana ta kashe su, ana ta kashe su ba ji ba gani, su suke taimakawa ma kuma. Allah sauwaƙa. Akwai mai tambaya ko mu dawo Najeriya? Shine tsokacin da yi, baran ji ba. Akwai mai wata tambaya ko mai ƙarin bayani? In babu, dan dawo ƙasar mu. To shikenan, sai ƙasar mu Najeriya. Idan za mu yi magana kan Najeriya kwanan nan, dole mu yi magana kan wutan NEPA. Dole ne, tunda tana da alaƙa da siyasa, tana da alaƙa da ci gaba ko rashin ci gaba. Kowa ya san halin da ake ciki akan abin da ya shafi wuta. Mun yi kusan sati 2 a nan arewa ba mu da wutar lantarki. Kuma an san yanzu a duniyar yau, ba duniyar jiya ba, a duniyar yau, a duniyar zamani, ba da ta ƙasa ta ci gaba ta rayu in babu energy, wutar lantarki har duniya. A cikin sati 2n nan da aka yi kusan ba wuta, Allah kaɗai san biliyoyin da 'yan arewa suka yi asara.
Malam, ana kiyasin tiriliyan 1 da biliyan.
Allah kaɗai ya san abin da aka kashe, aka yi asara a nan arewa. Kuma an dawo da wutar jiya, amma mu dai tun lokacin da aka dawo da ita da yamma zuwa dare aka ɗauke, har zuwa yanzu ba mu ga ƙet ba, babu. Eh, dama ni a tunanina na san ba za ta ɗore ba.
Shine ma nake so zan yi magana a kai. Wannan wuta ko ta dawo ba za ta ɗore ba, sai dai kawai abin da Allah ya yi. Allah mai iko ne, yana iya canja tsanani ya koma sauƙi ko rahama. Amma ga dukkan alamu mu Arewa za mu ji jiki akan wutar lantarki, kamar yadda muke jin jiki a wajen 'yan ta'adda, kidnappers, Boko Haram da dai sauransu, suka hana Arewa sakat, suka hana ta zaman lafiya. To wutar lantarki ma mun yi wasa, wannan wata uquba ce, azaba ce ta biyu da suke tunkarar mu. A wai manya-manya dai, in dai magana irga suna ai komai mukan kiwon lafiya, jahilci, rashin ilimi, rashin tsaro, gashi nan mukan ai. Wai na maganan ainihin manya-manyan ne, manya-manyan nake magana, rashin tsaro da karyewan tattalin arzikin Arewa. To yanzu mai magana just of recent na kwanan nan, shin rashin wannan wutar lantarki na kusan sati 2, waye mai laifi ne kan ne? Nan ne point ne, waye mai laifi? Shugaban ƙasa ne? Talakawa ne? Malamai ne? Waye mai laifi ne kan? Wa za mu ɗora wa laifin ɗaya? Waye mai laifi? Tinubu ne? Ni a tunanina Tinubu bai da laifi. Mai yiwa wani ya ji maganar ta bambara kwai. Ni sai dai in tuhume shi da sakaci, rashin ɗaukan matakin da ya dace, da shi da ministansa na power. Amma asalin laifi ni ban ɗora masa. Ni ba nawa tunanin. Ni wadda nake ɗora wa laifi shugabannin Arewa, wadda suka yi shugabanci, su ne masu laifi. Me dalili? Mu dawo kan Buhari kusa-kusa. Duk ɗan Arewa ya sa rai, ya sa tsammani power na Mambila kafin Buhari ya gama mulkinsa shekara 8, kowa ya tsammanin za a gama da ita. Haka ne? Amma sai da ta kai mu a mulkin Buhari da aka naɗa wani minista ya ce filin ma ba a share ba, diya ma ba a biya ba, kuma Buhari ya ji, kuma ba abin da ya yi. A mulkin Buhari mun yi tsammanin man fetur na Bauchi, na Kolmani ake ce masa komai? Kolmani. Wallahi mun yi tsammanin kafin Buhari ya gama mulkinsa za a fara haƙo man ɗanyen man fetur ana sayarwa kasuwannin duniya, Arewa ta ci gaba. Amma har ya gama shiru kake ji. Mun yi tsammanin wannan ruwa da aka ce za a jawo daga ina? River Neja ya kawo Arewa,